تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ɗan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci namu mai albarka a irin wannan lokaci saboda gudanar da karatu na littafin Muktasar Al-Akhdari, wanda Abdurrahman Al-Akhdari rahmatullahi alaihi ya wallafa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta masa, ya ji kansa da rahama. Yau za mu tashi a sabuwar fasali insha Allah ta'ala. A yau muna 20 da nawa ne ga wata? Muna 24 ko? Muna 24 ga watar Jumada al'ula, hijirar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya dace da yau nawa ne ga wata?
18.
Yau 18 ga watar 12, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2022. Za mu ɗaura karatunmu yau, shine darasi na 19 kenan insha Allah ta'ala daga darussan wannan littafi. Za mu ɗaura karatu daga inda muka tsaya a mako da ya gabata, makonni biyu da suka gabata. Mun tsaya a ƙarshen fasali da ke magana akan taimama. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan abin da ya shafi ahkamun dima, hukunce-hukunce na jini. Mala ya ce faslun, ga fasalin nan zai mana bayani dangane da fil haidi, dangane da hukunce-hukunce da suka shafi jinin haila. Jinin haila, idan aka ce alhaid, ana nufin asayalan, in ji malaman Larabci. Ma'anar alhaid shine asayalan, wato asalayanu dam, wato shine gudanuwar jini. Sala yasilu sailan sayalanan, wato gudanuwar jini, jini yana gudana. Idan mace ta yi jini ana ce mata wato ha'id.
Saboda haka jini na al'ada kuwa jini ne wanda yake jibilla. Jibilla Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci mata da wannan, kamar al'ada ne da Allah ya halicci mata a kayi. Saboda hadisi da ya tabbata an halicci 'ya'yan annabi Adam a kan wannan, yadda ya zo a cikin hadisi daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya ce katabahu Allahu ala banati Adam, Allah ya wajabta shi akan 'yan mata daga cikin 'ya'yan Annabi Adamu alaihi salam. Jama'a mun gane menene alhaidu ko? To shine gudanuwar jini. To wani irin jini ne? Shine malamai na shari'a suka ce shi haila shine jini da yake zuwa wa 'ya mace a cikin watanta, wadda yake nuna balagarta, yake nuna kuma lafiyar mahaifarta. Wadda idan mace tana wannan jini, alama ne da yake nuna cewa yanzu ta balaga. Dukkan wani alama da za a ga a jikin mace na balaga, babu ablagul alama, alama da ya fi kaiwa makura na bayyana balagar ya mace kamar zuwar jini. To wannan jinin zai zo mata a cikin wata so ɗaya, wasu malamai suka ce zai iya zuwa mata ma sau biyu, a farkon wata da kuma ƙarshen wata. Amma idan ya zo sau uku, to ya kaura daga hukuncin jinin haila zuwa jinin istihaba, kamar yadda bayani zai zo nan gaba insha Allah. Malam ya ce wan nisa'u, mata dangane da jini, mubtada'atun, akwai mace da yanzu ne take fara jininta, wa mu'tadatun, akwai mace da kuma mu'tada wanda ta saba, wa hamil, akwai mace mai ciki wadda take da juna biyu, wa aktharul hayd, mafiya yawar kwanakin haila lil mubtada'ati ga mace wadda ta fara, 15 yawman, shine kwana 15. Walil mu'tada, ita kuwa macen da ta saba, adatuha, za ta zauna tsawon kwanakin da ta saba ganin al'adarta ne. Fa in tamada biha dam, idan jinin na ya zarce da ita, zadat salasata ayyami, sai ta kara kwanaki 3. Za ta yi ta kara kwana 3, kwana 3, kwana 3. Malam tujawiz 15 yawman, matkar wannan karin kwanaki uku uku nan ba zai wuce kwana 15 ba. Walil hamil, ga mace mai ciki, ba da salasati ashhurin, bayan ta kai watanni 3 da cikin da ɗaukan cikin nan, a 15 yawman, akwai yiwuwar ta yi al'ada cikin kwana 15. Mana akwai yiwuwar ta yi al'ada na kwana 15 bayan wannan watanni 3, wa nahuha, ko makamancinta. Wa ba da sittati ashuri, idan ko ta yi wata 6, wa nahuha, ko makamancin wata 6, to nan ma za ta iya ganin jini na 20 yawman, kwanaki 20, wa nahuha, da makamancinta. Fa in taqatta'a damu, idan jini ya yanke, lafakat ayyamuhu, za ta saurara wa kwanakinta, a kwanakin wannan jinin, hatta tukammila adataha, har sai ta cika al'adarta. Wannan gaɓoɓi guda huɗu ko biyar da muka ambata, malamai sun yi karin bayani mai yawa a kai. Da farko malamin nan ya fara mana da rabe-raben mata, Mata yadda suka kasu ta ɓangaren jini zuwa gida uku. Akwai mace wadda take mubtada'a. Mubtada'a ita ce man kanat fittida'i mahidiha li awwali marra, ita ce wadda ta fara ganin jininta. Wannan yanzu jini da ta gani shine jinin farko da ta fara gani a rayuwarta. Yarinya da ta balaga ta fara ganin jini a karon farko ita ake kiranta almubtada'a. To ita wannan jinin idan ya zo mata za ta yi amfani da akaran ɗinta, ma'ana sarekunta, ko za ta yi amfani da kwanaki. Wannan shine tattaunawa da malamai suka yi. Wasu ka ce a'a, za ta dubi akaran sarekunta, kamar yanzu 'yan mata da suka tashi tare kwana nawa nawa suke yin jini, sai ta duba mafiya yawa suna yin kwana huɗu huɗu ne ko kwana shida shida, to sai ta ɗauka ita ma kamar haka ne kwanakinta, shine za ta yi amfani da akran ɗinta. Wasu malamai suka ce a'a, za ta yi al'ada. Idan ta yi al'ada za ta fara daga rana na farko, jinin idan ya zo za ta irga kwana na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, za ta yi ta irgawa. Malam tujawiz 15 yauman, matkar wannan irgen da take irgawa ba zai wuce kwana 15. Ma'ana aksa iyaka na kwanaki da za ta yi tana jini ba zai wuce kwana 15. Wannan kuwa shine fahimtar mafiya yawar malaman malikiya. Mun gane wannan? Ma'ana daga taga jininta ba za ta yi la'akari da ‘yar uwarta da kawarta da sauransu suna yi kwanaki hurhudu ko biyar biyar ko goma ko takwas takwas ba. A'a, ita ya ya zo mata, idan ya zo yau, gobe, jibi, kwana 4 bai yanke ba, ta sake saurarawa, ya kara wani kwana huɗu, wani kwana ukun bai yanke ba, ta kara mai wani kwana ukun bai yanke ba, kaga tana da kwana nawa kenan? Kwana 12. Idan bai yanke ba sai ta kara kwana 3 a kai. Idan ya sa in ta ga kuma a kwana 15 ɗin bai yanke ba, to a nan sai ta yi wanka ta yi sallah, ta san cewa istihada ne ba jinin haila ba ne. Mun gane wannan? To wannan shine matsala da ya shafi ita wannan al-mubtada. Malamai suka ce ita mubtada'a idan jini ya zo mata za ta jira wannan kwanakin ne, domin la hadda li akthari duhur, suka ce babu wato iyaka na yawar kwanakin tsarki. Mace tana iya, idan wata na da kwana 29, tana iya ta yi kwana 28 duka tana cikin tsarki, kaga jininta zai kasance kwana ɗaya ne. Tana iya ta yi kwana 24 tana cikin tsarki, kaga kwana 4 ta yi tana jini. Ina fatar mun gane wannan. Tana iya kuwa ta yi kwana 25 tana sarki, kwana 4 ko kwana 5 shine ta yi jini. Tana iya ta yi kwana 23 tana sarki, kaga ta yi kwana nawa kenan? Ta yi sati ɗaya. Ina fatar mun gane. To kamar haka tana iya ta yi sati ɗaya ko kasa da haka. Wannan a magana mafiya yawar maganganu da malaman mazahib suka yi. Amma malamanmu na malikiya suka ce aksa makura na kwanakin jini baya wuce kwana 15. Mafi ƙarancin kwanakin tsarki shine wato mafi ƙarancin kwanakin sarki shine kwana 15.
Kun gane magana? Mafi ƙarancin kwanakin tsarki shine kwana 15. Mafi tsawo daga kwanakin haila baya wuce kwana 15. To, ta iya yiwa ita ‘yar uwa da yanzu take fara yin jini, ta iya yiwa watakila ba jinin ne za ta fara ganin shi da launi da ta saba gani ba. Ta iya yiwa ta ga sufura, wani ruwa fasi-fasi haka nan wadda ya fi karkata zuwa ga launin jini, ko ta ga wani abu kudura, wani ‘yan gudaje-gudaje daga launi. Duk abin da ta ga daga cikin wannan, ko sufura ko kudura ko ta ga daman jini ɗin, to wannan hailanta ne ya zo. Ina fatar mun gane. Daga ranar da ta ga wannan sufur, ruwan nan fasi-fasi da ta gani, to daga ranar za ta fara irgawa cewa tana cikin jinin haila. Ko ta ga wannan kudur, jini gudaje ‘yan ɗigo-ɗigo ko kamar dunkule-dunkulen abu haka nan yana faɗowa daga gabanta kalan jini, to wannan shi ma alamar wato jini ne na al'ada. Ko ta samu rashin jufuf, rashin bushewar ƙofar al'aurarta, za ta ji gaba ɗaya jikinta wato ba ta zamantowa jafa, ba ta bushewa. Za ta ji jikinta duka ya jike, yana fitar da wani ruwa ko wani abu kaman sufur haka, wani yelo-yelo haka. To wannan alama ne daga cikin alamar jini. Za ta zauna har sai wannan ya yanke. Za ta zauna har sai ya yanke, kamar yadda yake a cikin Mudawwana na Imamu Malik rahmatullahi alaihi. Muhammad Ibnu Abdussalam ya ce huwal qaulul mansus, bayani akan cewa mace za ta yi kwana 15 ɗin nan, wannan shine magana wanda yake nassancacce fil kutubil mashhura, a cikin littattafai waɗanda suke shahararru. Wa rajjaha Ibnu Ata'illah, Ibnu Ata'illah shi ma ya rinjayar da wannan magana ɗin. Muhammad bin Rushd ya ce mata, yana magana shi ko dangane da kashe-kashe na mata da muka ce wa nisa'u, mata sun rabu kashi uku: mubtada'a wa mu'tada wa hamil. To shi ko da ya tashi sai ya ce a'a, idan ka sa ido da kyau, an-nisa'u fil haidi, inji Muhammad bin Rushd, mata a ɓangaren jinin al'ada yanqasimna ala khamsati aqsam, sun rabu zuwa gida biyar. Mata sun rabu zuwa gida biyar. Jama'a, mu ji wannan maganan da kyau. Kaga anan kashi uku malam ya ce mana. Malamin ne ya ce a shi bisa bincikensa da kuma tatabbu'at da ya yi, ya fahimci cewa mata sun rabu har ma kashi biyar. Akwai saghira, la yushbihu an tahida. Akwai yarinya yar karama daga shekara 7, 8 zuwa kasa, la yushbihu an tahida, wannan kwata-kwata bai kamata ba ma a ce tana haila, baya kamatuwa ma a hankali a ce ta yi al'ada. To wannan ita ce kaso na farko. Akwai mata kananu ne waɗanda kwata-kwata ba sa yin haila, wadda Qur'ani ya ambaci irinsu, wallahi lam yahidin, waɗanda kwata-kwata ba su taɓa yin al'ada. Sai akwai murahaqa, murahiqatun yushbihu an tahida, wadda ta tinkari shekarun balaga daga shekara 9, 10, 11, 12, 13 zuwa 18, yarinya murahiqa ce. Ina fatar mun gane, tana da Tana da ta riga da ta tinkari shekarun balaga, wadda akwai tendency, akwai yiwuwar a ce ta yi al'ada a wannan lokaci. Wa baliga, akwai ko baliga wadda ita ko daga shekara nawa? Daga shekara 14, 15, 16, 17, 18, waɗannan shekaru ɗin ana kiransu baliga, yarinya wadda take balagaggiya. Fi sinni, tana shekarun da fi sinni man tahid, tana shekarun waɗanda suke yin al'ada. Duk da wannan za ka iya samu akwai wata mace tana da shekaru har 18 ɗin, za ka ga bata taɓa yin al'ada ba saboda ciwo ko saboda wani jarabawa da Allah ya jarabe ta. Jama'a, mun gane? Mun samu mata kala uku kenan. Sai kala ta huɗu, wa musinna, akwai mace wadda take da shekararriya ce, wanda take da shekara 50 zuwa 56. La yushbihu musinna yushbihu Allah tahida, wadda kwata-kwata ba ta yin al'ada saboda jininta ya ebe, ma'ana ta ebe tsammani kan ganin jininta. Mace da ta kai shekara 56 ba a tsammani za ta yi al'ada. Idan an ganta tana yin al'ada, to abu mamaki. Shi yasa Annabi Yahaya alaihi salam da Annabi Ibrahim alaihi salam, a Annabi Zakariya alaihi salam nake so in ce, Annabi Zakariya da Annabi Ibrahim alaihi salam, matansu da Allah ya musu albishiri matansu za su haihu, sun yi mamaki. Ya ce, anna ya kunu li waladun wa kanat imra'ati akir, wa kanat imra'ati akir, matata fakarariya ce kuma ta kai shekaru da wasu malamai suka ce tana da shekara 82. Ta yaya mai shekara 82 za ta haihu? Kai yayi mamaki, ya ce, rabbi ja'alli aya, Allah ka sami ni alama da zan gane matata ta yi ciki. Kala ayatuka alla tukallima nasa salasata layali a salasata ayyamin illa ramza. Cikin sura ta 19, salasata ayyamin sawiya, ko ba za ka iya yin magana ba salasata ayyam, yini uku, illa ramza, sai dai nuni. Ba za ka iya yin magana ba, amma za ka iya yi wa mutane ishara su gane me kake nufi. Wannan duk lokaci da kaga bakinka ba ka iya yin magana, to alamar matarka ta ɗauki ciki. Me yasa yayi mamaki? Saboda ta kai wani shekaru da mace ba ta yin jini a wannan lokaci, wadda jini kuwa amfaninsa ga ya mace na farko yana nuna balagar ya mace. Idan mace ta yi jini, to alama yake nuna cewa yanzu an ɗaura mata alkalamin rubuta mata zunubi. Abu na biyu, yana nuna cewa ita wannan yanzu idan ta samu ɗa namiji za ta iya haihuwa, saboda duk ya macen da ba ta ganin jini ba za ta haihu ba, ba za ta iya haihuwa. Amfanin shi jini na al'ada na uku, shi wannan jini din yana wato zamewa abinci ga ɗa da mace take ɗaukan cikinsa. Idan mace ta yi ciki, sai kaga jinin ya yanke. Wannan jinin yana rikida sai ya koma shine madara a ƙirjin ita uwa. Sai kaga tana haihuwa, sai yaro kuma ya zama yana da abinci. Amfanin jini na huɗu, sauƙi Allah yake nufi ga 'ya'ya mata Allah yana tausayin ya iyayenmu mata, akwai wasu ibadu da aka kallafa musu sarki. To ta hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala ya hutasar da iyayenmu mata, sai Allah sai ya ebe wasu kwanaki 4 a cikin kwanakin da ake wannan ibadan don ita mace ta huta. Don kuma Allah ya nuna wa duniya cewa hatta fa shi Ubangiji da ya yi mace yana tausayinta, don haka kuma za ku ji tausayin iyaye mata. Shi yasa idan ana azumi sai kaga ta ajiye azumi na kwana 3, ita tana cin abincinta kwana 4, kwana 5, watan ma kwana 10 tana cin abinci a cikin waɗannan kwanakin. Kai kuwa da Allah ya san cewa za ka iya, sai ya ce to ka yi wannan azumin wata ɗaya gaba ɗaya babu hutu, saboda ai kai soja ne da za a tura ka gwajar fama. Akwai yiwuwar ma ka je ka zauna a inda za ka iya yin wata ɗaya baka samu abincin isasshe ba, kuma tare da haka za ka isar da addinin Allah. To saboda haka shi yasa sai Allah ta'ala ya kallafa mana mu maza mu yi wannan azumi ɗin. Sai Allah ya yi istisna'in wasu daga cikin mazan waɗanda su an musu sauƙi. Faman kana minkum maridan, wanda yake halin rashin lafiya, aw ala safarin, ko yana kan tafiya, to shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe musu fa'iddatun min ayyamin ukhra, sai su irga abunda suka sha sai su biya a wasu ranaku na daban. Sai mutum na uku, wa alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin, wanda kwata-kwata ba zai iya ba, ba zai iya yin wannan azumin ba, fidiyatu, to sai ya ba da fansa na ta'amu miskin, na wato abincin miskini ko miskinai. Saboda haka wannan shine hikima da yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci jinin al'ada tare da iyayenmu mata. To mun samu mata kenan sun rabu har kashi 5. Sai akwai ajuz, tsohuwa, la yushbihu an tahida, wadda kwata-kwata ba za ta yi al'ada ba. Mun samu wadda ba su yin al'ada guda 3, masu yin al'ada ko guda 2. Daga cikin magana da Muhammad bin Rushd ya faɗa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kansu da rahama. Malam ya ce to ita ce al-mubtada, mace wadda ta fara ganin jininta. Wal mu'tada, sai ko mace wadda take mu'tada. In an ce mu'tada, ita ce man taqarrara alaiha alhaidu wa arafat adataha, ita ce wadda al'ada ya mamaitu, ta gan shi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, al'adanta ya zo, ta san adadin kwanaki da take yi a kowane wata. Ita ce al-mu'tada. Sai alhamil. Alhamil, wannan kalmar baya buƙatar sai ka ce alhamilatu, sai ka sa mata ta'un don ta nuna cewa ita suna ce ta mace. Kaga amma kaga al-mubtada'atu, al-mu'tadatu, amma alhamil ba ce alhamilatu ba. A larabci da alha'idu da alhamilu da almurdi'u, malamai suka ce saboda keɓantuwar ayyukar da iyaye mata ba sa buƙatar sai an musu alama na nuna cewa mace ce. Ina fatar mun gane. In ka ce murdi'a, ba taɓa samun namiji da yake shayaswa ba. Ina fatar mun gane. In an ce murdi, mai shayaswa, an san kawai mace ake nufi. Idan aka ce hamil, ana nufin mai ciki, to ba a taɓa ganin namiji da ciki ba. In ma an gansu, su al'andar ne, al'andar la yuqas aka ce, wai annawadir ne la hukuma laha. Sai kuma alha'id, Haila shi ma ba a san namiji da yi ba, shi yasa ba sai an samu su ta'ut ta'anis ba. Wa aksarul haidi lil mubtada'a 15 yawman, mafiya yawar kwanakin haila ga mace mai wadda ta fara za ta yi kwana 15 kamar yadda muka yi bayani. Walil mu'tada adatuha, ita kuwa mace da ta saba ganin jininta to za ta kula da kwanakin da take yi ne kawai na al'adarta. Fa in tamada bi haddam, to idan jini ya zarce da ita, in jinin ya wuce sama da kwanakin da ta saba gani, ita al-mu'tada ta saba gani kwana huɗu huɗu, wannan watan sai jini ya zo, to za ta yi abin da ake ce istizhari. Istizhari shine jinin da ya zo sai ta kara mai, sai yake yanke, sai ta kara mai kwana 3. Tana yin kwana 4 sai jinin bai yanke ba, sai ta kara kwana 3, kwana sai zama kwana 5, 6, 7 kenan. Ina fatar mun gane. Sai ta yi wanka, ta yi sallah. Idan wani watar ya sake kewayowa, sai ta sake yin istizhari in jinin bai yanke ba. Ta yi kwana 7 sai jinin bai yanke ba, sai ta kara mai kwana 3, ya zama kwana nawa? Kwana 11. Ya kwana 10 ne, kwana 10. Ina fatar mun gane. In ta yi kwana 10 jinin bai yanke ba, sai ta yi sallah, ta yi wanka, ta yi wanka, ta yi sallah. Wani watar in jinin ya zo sai ta yi istizhari, ta kara kwana 3, ya zama kwana 13. In bai yanke ba, ta yi wanka, ta yi sallah. Wani watar idan ya zo ba za ta kara kwana 3 ba, sai ta kara kwana 2. Saboda me? Saboda babu sama da kwana 15. Mun gane wannan? Idan kuwa tana yin kwana biyar biyar ne, kaga in ta kara kwana 3 3 3, to sai ta kara kwana 1 kawai a sama, sai ya cika kwana 15. Daga kwana 15 ya yi, ba za ta sake barin ta kara mai ba, ta yi istizhari ba. Wasu malamai daga cikin malaman malikiya suka ce istizharin ma zai kasance mutawaliyat, wato a jere. Zai zama a jere, ma'ana tana yin kwana 4 yanzu, da ta yi kwana 4 jinin bai yanke ba, sai ta kara mai kwana 3, ya zama kwana 7. Sai jinin bai yanke ba, sai ta sake a wannan watan ta sake kara kwana 3, ya zama kwana 10. Bai yanke ba, 10, ta sake kara mai kwana 3. In bai yanke ba, ta sake kara mai kwana 2, ya zama kwana 15. Ina fatar mun gane. Kaga wannan kenan istizharul mutawaliya, wadda zai kasance a jere. Ina fatar mun gane ko? Zai kasance a jere a cikin wata ɗaya. Wasu malamai suka ce a cikin sai ta in ta yi istizharin kwana 3, to sai ta yi wankanta, duk abun da ya zo bayan ya zama istihaba. Mun gane? So alayyatu hal, wannan magana na biyu shine wanda mafiya yawa za ku ji muke karantawa a cikin littattafanmu na malikiya. To shine zadar salasata ayyami, sai ta kara kwana 3. Malam tujawiz 15 yawman, matkar bata wuce dai kwana 15 din ba. Walil hamil, ita mace mai ciki, salasata ashurin ba da salasati ashurin, bayan ta yi wata 3, in ta yi wata 1, 2, 3, to abin da ya zo bayan kwanaki na wata 3 nan, akwai yiwuwar ta ga jini cikin kwana 15. Cikin kwana 15 a wata na 4 da za ta shiga, za ta iya ganin jini a cikin kwanaki 15 ɗin nan. To kwanakin nan idan ta ga jini ba ɓacewa cikinta ya yi ba, a jinin al'ada ne, saboda akwai wasu mata da suke yin jinin al'ada suna da ciki.
Wasu malamai suna ganin cewa mace mai ciki ba ta daga cikin mata da ake lissafin jininsu, saboda idan ka ɗauki mata 10, da wuya ka samu guda uku waɗanda suke yin jini idan suna da juna. Kenar kaga sun zama annawadir, sun zama su ne 'yan kaɗan, su ne minority. Suka ce kuma al'andaru la yuqas, ma'ana ba a yin kiyasi da waɗanda suke su 'yan kaɗan ne, ma'ana annawadira la hukuma laha. Kamar yanzu mutum ne a gan shi yana yin kashin dutse, to me hukuncin wannan? Ina fatar mun gane. Ko kuma mutum ya yi aman bayan gida ta baki. Bayan gida ne yadda mutum idan ya sunko yake yin bayan gida sai ya yi aman, amai ne amma kuma na bayan gida ta bakin shi. Allah ya sauke. To shin wannan zai warware masa azumi? Zai warware masa alwala? Ko ba zai warware mai alwala ba? Ina fatar mun gane. Ku ɗauka tare da muna magana akan abin da waɗanda suka tafi akan cewa amai baya warware alwala. Akwai waɗanda suka ce idan aman ya jirkita to alwala ya warware, kamar Muhammad bin Abdul Wahhab, wannan shine ikhtiyarat ɗinsa cikin maganganunsa. Wannan ana kiran shi an-nadir, hukumun nadir, ma'ana hukunci wanda yake su ne ‘yan kaɗan daga cikin hukunce-hukunce na shari'a. To idan ta yi wata 3 za ta ga jini a cikin kwanaki 15. Wa ba da sittati ashhurin, idan ta yi wata 6, a wata na bakwai 20 yauman, akwai yiwuwar ta ga jini cikin kwanakinta 20, kwanaki 20. To malamai sun kara wa juna fahimta dangane da wannan mas'ala ne. A maganar Imamu Malik bin Anas, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce mace mai ciki kat tahidu, akwai yiwuwar ta yi haila. Walidhalika kala Maliku, saboda haka Imam Malik ya ce ya ji tahid laha, yana wato dacewa gare ta ta yi haila, to kuma sai a yi mata tahadidi fi muddatil hail, a wato mudda na kwanakin hailanta. Shi imami zai iya ijtihadi ya yi mata mudda na kwanakin wato haila da za ta gani. Don haka Ibnul Qasim daga cikin almajiran Imam Malik yake cewa idan ta yi kwana, in ta yi wata 3, to za ta iya ganin kwana 15. Wannan maganar Ibnul Qasim ne da makamancinta. Amma idan ta yi wata 6, to za ta iya ganin jini a cikin kwanaki 20. Wani malami da ake ce da shi Ibiyani, al'imam Ibiyani yake cewa idan ta yi kwana, in ta yi wata 6, nan ma ba za ta taɓa wuce kwana 15 ɗin ba. Ya ce da mace mai ciki da wace mu'tada da mace muktada'a duka al'ada, aksal al'ada shine wato baya wuce kwana 15. A mafiya yawar a afwan haida baya wuce kwana 15. Wannan shine magana da in ka dubi Mudawwanatul Kubra, juz'i na farko, shafi na 155, da kuma cikin Annawadir wa Ziyadat, cikin juz'i na farko, shafi na 137, da kuma Tafsira na Imamul Lakhami cikin juz'i na farko, shafi na 213. Dukan waɗannan malaman suka ce akwai yiwuwar mace mai ciki ta yi al'ada, sa'annar kuma idan ta yi al'ada, al'adanta a wata 3 ne da wata 6 kawai, amma babu a wata 9, babu a wata cikin watanni da suke kasa da wata. Wallahu ta'ala a'lam bis-sawab.
Akwai abin da malam bai ambata ba, mace mai jini daga mubtada da mu'tada da ita hamila ɗin duka, akwai alama na cewa jininta ya ɗauke. Akwai alama kuma da za ta iya gane wannan jini ne, wannan jinin al'ada ne, wannan kuma jinin cuta ne. Jinin al'ada na farko idan yana zuwa, mace za ta ji ƙarƙashin mararta kamar yana, domin abu ne kamar elastic haka, yana kamar buɗuwa haka, kamar yadda robalin idan ka ɗan buɗe zai rufe da kansa. To za ta ji kamar al'adan, kamar kasan mahaifanta yana kamar buɗuwa haka nan, kamar yana buɗuwa, yana ja, yana kulluwa. Ina fatar mun gane. To wannan sign ne, musamman kuwa mata da suke da abin da ya shafi ciwon sanyi ko abin da ya shafi infection, toilet infection, to suna iya samun pains shi kuwa sama da wannan ɗin. Zafin yana ɗara wannan ɗin sosai, don ya haɗu ga na natural one ga kuma ga na cuta, abnormalities da ya same ta a abdomen ɗinta. Ina fatar mun gane. So sai abu na biyu, jinin zai zo. Idan jinin ya zo, zai zo yana da kauri, baya zuwa ruwa-ruwa. Shi jinin al'ada yana zuwa da kauri, yadda idan ya soka a kasa za ka ga jinin zai kame, baya bajewa. In ya soka, kamewa zai yi. Abu na uku, jinin yana da wari, muntin, yana da wari, ba wai baya zuwa kamar normal jini idan mutum ya ji ciwo ko makamanci haka. Jinin yana zuwa da ɗan wari haka na muntinu. Abu na huɗu da za ta gane da shi, shi jinin launin aswad yu'ra, jinin ya fi karkata, jansa ya fi karkata zuwa ga baki, kamar kalan hanta haka yake. To wannan shine alama da ya mace za ta gane wannan jinin al'ada ne, wannan kuma jinin cuta ne. Amma daga ta sunkuya sai ta ga jini ya sauka kuma har yana gudu akan tiles ko akan floor ko kasa yana shanyewa, wannan ba jinin al'ada ba ne. Jama'a mun gane? Wannan ba jinin al'ada ba ne. Amma kamar abin da muka ce na farko, akwai yiwuwa watakila in bata mai da hankali ba, ba za ta ji wannan raɗaɗin ba, pains ɗin ba za ta ji shi ba. Sai dai kawai ta dubi kanta sai ta ga jini ya zo mata. To wannan malamai suka ce alama ne wadda take gane jininta ya zo. Sai kuma alamu na biyu da take gane jininta ya ɗauke. Wancan alamar zuwa shine guda biyar da na ambata. Na ce na farko za ta ji wani ƙarƙashin maranta kamar yana ɗan buduwa. Na biyu, za ta ga jinin zai zo da kauri, yadda kuka san zuma, lafiyayyen zuma in ya ɗiga a kasa baya shanyewa, haka nan jinin zai kasance. Abu na uku, jinin yana da wari, inda mace tana jini za ka iya ganewa matuƙar kana sensing, matuƙar hancinka yana lafiya kalau. Abu na uku, na huɗu, shi jinin baya zuwa da yawa, baya zuwa da yawa. Na biyar, shi jinin ya fi karkata zuwa ga baki kan ja. To waɗannan alamu guda biyar su ne ake gane jinin al'ada da su. Sai alama na ɗaukewar jinin, tana iya ganin aljufuf. Aljufuf shine za ta ga kofan al'auranta ya bushe, ta yadda za ta iya ɗaukar auduga ta saka ta ga babu wani abun da ya biyo bayan wannan audugan na ɗanyen jini.
Jama'a mun gane? To wannan shine ake ce da shi aljufuf. Sai alama ta biyu, tana iya ganin qassatul bayda, wani farin ruwa, wani farin ruwa haka mai kama da mazi yana sauko mata. Idan ta ga wannan ruwar yana sauko mata, to shi ma alama ne daga cikin alamar ɗaukewar jinin al'adarta. Tana iya ganin wancan ruwan kasa ɗin sufura, za ta gan shi fasi-fasi haka. In ta ga fasi-fasi mai ɗan kauri, alamar jini ne ya zo. Amma idan ta ga fari, ruwan kamar ya fi karkata zuwa fari da ya fi karkata zuwa ga launin siminti, to wannan shi ko na ɗaukewar jinin al'ada ne. Jama'a mun gane? Wannan sai iyaye mata ko? Su ne za su fi ganewa me ake cewa. Muna roƙon Allah ta'ala ya fahimtar da mu. Za mu ƙara sababi na an ce min minti 10 ya rage. Wala yahillu lil ha'id, baya halatta ga mace mai haila salatun ta yi sallah, baya halatta ta yi sallah. Daga jinin al'ada ya zo mata, kawai za ta saya, ba za ta sake yin sallah. Wala saumun, hakanar ba za ta yi azumi ba. Wala ɗawafun, in tana aikin haji za ta yi komai da mai aikin haji yake, sai dai ɗawafi kawai. Don ɗawafi a cikin masallaci yake, Ka'aba masallaci ne, saboda haka ba za ta je tana ɗawafi ba a lokacin bata da sarki. Wala masu mushafin, ba za ta ɗauki littafin Alkur'ani ba tana karantawa, sai dai abinda ta hardace da kanta za ta iya karantawa saboda karya bata. Jama'a mun gane? Wala dukhuli masjidin, ba za ta shiga masallaci ba, matukar tana da wannan jini din ba za ta shiga masallaci ba. To an ambaci ababe guda huɗu, guda biyar ko? Ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba, ba za ta yi ɗawafi ba, ba za ta ɗauki Alkur'ani mai girma ba, ba za ta shiga masallaci ba. Ba guda biyar ba? To a ciki akwai ibadu da ai ake biya, sallah, azumi, ba ana biyan su ba? To malam sai ya ce mana wa alaiha qada'us sawm, akwai biyan azumi akan ta duna salaban da sallah. Inda za ta yi kwana 15 tana wannan jinin, kaga kusan sallola nawa ya wuce ta? Suna da yawa ba. Biyar so 15 nawa kenan? 80? 30? 75. Sallola 75 ya wuce ta. To ba za ta biya su ba, amma za ta biya azumi. To ko don me yasa za ta biya azumi? Saboda shi azumi a shekara a wata ɗaya kawai ake yi a shekara, kuma ɗan kaɗan ne, kwanaki 30 ne, haka ne? Amma sallah idan kowane wata fa za ta yi jini, in aka ce ta biya waɗannan sallolan, kaga za su yi yawa, za su yi yawa. Mun gane maganan nan? To don haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mata sallah, sai kuma saboda yawansu, kuma shi sallah kullum ana yi, amma azumi a shekara sau ɗaya ake yi, a wata ɗaya ake yi, shine watan Ramadan. Wa kira'atuha, yin karatunta ja'izatun, halal ne, shari'a ya halasta mata ta karanta abinda ta haddace. Tana da al'ada, za ta iya ta haddace Qur'ani complete ko ta haddace rabin Alkur'ani, babu laifi za ta iya ta karanta. Ina fatar mun gane.
Amma ba za ta ɗauki mushafi na Alkur'ani ba. Wala yahillu li zawjiha, ba abun da yake halatta ga mijinta, farjaha, farjuha na al'auranta, baya halatta ya zo ya kwanta da ita tana halin jini, domin Allah ya ce fa'atazilun nisaa fil mahid, ku nesanci mata lokaci da suke jinin haila, wala taqrabuhunna hatta yatahurun, kar ku kusance su har sai sun yi sarki. Fa iza tatahharna fa'atuhunna min haythu amarakumullah, in suka yi sarki sai ku kusance su ta inda Allah ya umurce ku. Wala ma baina surratiha, haka abin da yake tsakanin cibiyanta wa rukubataiha da gwiwowinta, har yanzu dai kinaya ne zuwa ga al'auranta, kar ka kuskura. Amma abun da yake sabanin haka shari'a ya yarda in matuƙar zaka iya kiyayewa. Mun gane ko? Babu laifi matarka tana jinin al'ada, zaka iya sumbatanta, zaka iya rungumanta, zaka iya wannan duka shari'a bai haramta maka. Jama'a mun gane? Amma abun da ya yi wajen wannan da zai kai ga saduwa irin ta aure ya shiga tsakaninku haramun ne. Hadisin Abdullahi dan Abbas ya ce man atamra'atahu wa hiya ha'id, duk wanda ya je wa matansa tana da haila, to falyasaddaq bi rubu'u dinar, to sai yayi sadaka da rubu'u dinar, sai yayi sadaka da nisfu dinar aw rubu'u dinar. Nisfu dinar kusan naira 54,000 da wani abu ko 55 da wani abu canji yanzu. Dan ina ji naira rubu dinar shine naira 27,200 da wani abu canji na bana ko shekaran jiya na ga Malam Musa na'ibin limami na Agga Islamic Center ya sa a canji na kwanan nan naira 27,000 da wasu 'yan ɗaruruwa a kai. To kaga kenar idan ka ɗauka rubu dinar times 2 ba shine nisfu dinar ba. Nisfu dinar shine kusan naira 50,000, naira 55,000 da wani abu shine abin da za ka bayar na sadaka in ka kusanci iyalinka tana da jini. Jama'a mun gane wannan? Wannan shine kafarar mutum. Au rubu'u dinar, hadisin sai aka ce ko rubu'u dinar. Rubu'u dinar kuma zai bayar ne idan misali ta gama jinin amma ba ta yi wanka ba sai je kwanta da ita, to zai bayar da rubu'u dinar shine naira 27,200 da wani abu ko da 70 ko da wani abu. Hatta taghtasil, ba zai kusance ta ba har sai ta yi wanka. Wannan shine abin da ya saukaka a gare mu insha Allah ta'ala. Ina ganin za mu tsaya nan idan Allah ya kai mu mako, ko da yake da lokaci ko dai ya kare mu, to za mu tsaya naktafi bi haza insha Allah ta'ala wa nukmil fi usbu'ina al-qadim in qudira lana al-haya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.